Wato na zo da wani littafi ne, duk wani ɗalibin ilimi ya nemi wannan littafin, as-sunnatun nabawiyya. Wato rikicin da ya taso game da karyata hadisan manzo Allah da muka yi magana jiya akai. Zan amsa matsala guda ɗaya. Zan ba da amsa akan matsala guda nawa? Guda ɗaya sai mu tashi. Saboda tunda an zo rikicin na ya taso, to in ba mai da gaske ba sai an jirkita ma mutane tunani game da addininsu. Don daga ran da mutum ya fara bautan Allah da shakka, to babu sauran addini, babu sauran imani. Ana bautawa Allah ne da yaƙini. Shi yasa na zo da wannan littafin dan in yi tallanta. Mai yiwuwa in ba ka da shi ka je ka nema, za ka warke daga matsalar shubuhan da 'yan iska masu amfani da addini suke amfani da shi. Ka fahimci addini da kyau. Duk wata matsala da ka sani ta 'yan ƙalaƙatu ya tattauna ta. Shi yasa ya ce baina sihamil a'da'i wa difa'il asdiqai as-sunnatin nabawiyya, baina sihamil a'da'i wa difa'il asdiqai. Sunna ce ta manzon Allah tsakanin masu da ake kaiwa, tsakanin masu maƙiya da kuma tare wanda masu gaskiya suke tarewa masun da ake kaiwa suka wa sunnan manzon Allah. Kenan su wannan maƙiyan suna jeho masu, masu gaskiya suna tarewa, suna tare masu. Kuma ina gaya muku babu zamanin da za a zo ba a faɗa da sunan manzon Allah ba, amma ba a yin nasara. Kuma irin waɗannan aikace-aikacen da mu muke yi da wasu malaman suke a rubuce, ita Allah yake kare addininsa da shi. Wasu sun turo tambaya, amma zan amsa musu tambayan. Kuma wannan fagen, wayancan fagen da wancan, a fagen su ƴan ƙalaƙato masu da'awar ba su yarda da hadisi ba, mun yafe wa kowa su bar mana fagen. Ma'ana mun ishe su riga da wando. An fahimta? Mun ishe su riga da wando. Tambayar da suka yi wanda zan ba da amsa akan ta shine, wai a zamanin manzo Allah ba a rubuta hadisai ba, sai bayan rasuwar manzo Allah ma aka sanda hadisai. To wannan jahilci ne na farko kenan. Bayan jahilci ne wannan kuma ƙarya ne. A zamanin manzo Allah ya san da hadisai, sai suka kawo hadisin Muslim, hadisi mai namba ta 5336, sai suke mantawa da hadisi ta 1335. Ina in ban manta ba haka yake cikin shi ma Muslim din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun kasance suna rubutawa annabi idan aka saukar da alkur'ani, idan annabi na jawabi, to wannan hadisan da annabi yake jawabin su sahabbai suna rubutawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya sai ce ku daina rubutawa. Kaga ya hana nan ko? Ya hana, ya ce ku daina rubuta saboda kar hadisin ya cakuɗe da Qur'ani, saboda shi Qur'ani ana bautawa Allah da tilawarsa, shi kuma hadisi ba a bautawa da Allah da wa? Da tilawarsa. Sai dai kai aiki da shi ka samu lada, amma karanta shi kamar yadda za ka karanta Qur'ani duk harafi ɗaya ka samu lada 10, shi hadisi ba yi da wannan daraja. Kun gane bambancin? Saboda wato shi Allah ya ce mun sauka maka ne da ambato, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, domin kai wa mutane bayanin abin da muka sauka musu. Kaga kenan kai wa mutane bayanin abin da muka sauka musu yana nufin cewa wani bayani ne wanda ba Qur'ani ba ne, sai dai yana ƙara fayyacewa Alƙur'ani. To da annabi ya ce kar a rubuta, daga baya da ya samu amincin cewa yanzu wannan Qur'anin ba zai haɗe da hadisi ya cakuɗe a kasa gane wannan aya ce wannan hadisi ba ne. To da ya samu aminci game da haka sai ya ce to yanzu ku ci gaba da rubuta. A hadisi mai namba ta 1335. Kaga wani maki in ya tashi sai kawo hadisi mai namba ta 5336, sai ce annabi ai ya hana rubuta, me yasa kuka rubuta? Sai ka ce to kawo ta Musulun din, hadisi ne namba ta 1300 da wani abin, ya ce a ci gaba da rubuta. To idan ka ce a'a, to me yasa da ya hana yanzu? To ai a addini har a Qur'ani ma Allah yakan ce ai abu kaza, daga baya ce kar a yi. Mu koma cikin Suratul Anfal. Cikin Suratul Anfal misali a aya ta wato 65 da Allah ya ce ya ayyuhan nabi, sai ce me? Harridil mu'minina Alal qital in yakum minkum 20 sabiruna, me sai ce yaglibu mi'ataini. In mutane 10 ne a cikin suka fita jihadi, za su yi nasara akan mutane 200. Sai ce wa in yakum minkum mi'atun, idan mutane 100 ne a cikin ku, yaglibu alfan min alladhina kafaru, za su yi nasara akan mutane 1000 cikin makafarai. Allah ce zalika bi annahum min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahuna. Daga baya sai soke wannan ayar, sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum, to na soke wancan hukuncin, yanzu na sassauta muku. Wa alima anna fikum da'afa, na san a cikin ku akwai masu rauni. Sai ce fa in yakun minkum mi'atun, yanzu na rage, na ƙara adadin. Idan yanzu akwai mutane 100 a cikin ku, to ya galibu mi'atai ne, za su yi nasara akan mutane 200 a cikin kafirai, dan kowane mumuni ɗaya yana iya wa kafirai biyu. An fahimta? Wa in yakun minkum alfun yaglibu alfaini min alladhina kafaru. Idan kuma mutane 1000 ne, za su yi nasara akan mutane nawa? 2000. Nan Allah ya canza ko bai canza ba? Annabi da kansa cikin hadisi ya ce kuntum nahaitukum an ziyaratul qubur, sai ce me? Fazuruha. Da na hana ku ziyartar makabarta, yanzu ku dawo ku ci gaba da ziyarta. Ba bakon abu ba ne cikin hadisi annabi ya ce ayi abu kaza, daga baya zo ya ce kar ayi, ko ya ce kar ayi, daga baya zo ya ce ayi. Qur'ani ma ba bako ba ne, dan ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Da haka a zamanin manzo Allah kenan ya san da hadisi ko bai san da shi ba? Su Bukharin nan abin da ya kawo su daga baya, su ne suka zo suka yi aikin tattacewa. Aikin Bukhari ba wai kawai zuwa ya ce manzo Allah ya faɗa, shi aikin kawai da yayi shine tace abin da bai inganta ba daga manzo Allah, da ifai maudu'ai, hadisan da ba su inganta ga annabi ba, sai ya kwashe su, sai ya zubar da su. Sai ya zama duk abin da ke cikin Bukhari, sai yasa ake ce mai Sahihul Bukhari, saboda ya tace hadisan ƙarya, sai ya bar na gaskiyan daidai gwargwadon ƙoƙarin da ya yi, kuma ya bijiro da ita zuwa ga manyan malaman zamaninsa da suka fi sanin hadisi irin su Imamu Ahmad, suka ce yayi. An fahimta? To kaga a nan Bukhari ba shi ne shi aikin shi kawai tacewa ne. Kamar ni ne yanzu in zo in samu maganganun da aka yi kan wani abu, in zo in samu littafi sai in tattace in ƙara jawabi a kai, ga abin da ake nufi, ga abin da aka yi. Ibn Hajar kuma ya zo ya yi Fathul Bari, ya yi jawaban hadisan. Da aka batun ka ce ba a sa annabi bai san da hadisai ba, wannan jahilci ne yasa baka san da wannan ba. Kuma yadda hadisan suka zo, kamar yadda muke faɗa, haka Qur'ani ya zo. Shi ma ruwaya ce aka yi. Shi yasa a cikin ruwayar da aka zo mana na Alqur'ani akwai ruwayar Hafsu wanda ya zo daga wa? Wanda ya zo daga Asim. Akwai ruwayar Warashu wanda ya zo daga Nafi. Shi ma sanadin ne dai, in dai sanadin ne damuwanka shi, to shi ma Qur'anin sanadin ne. To kaga wannan amsar da suka tambaya mun ba su ita. Kar mu sake jin wani yayi magana akai. Domin annabi ya hana rubuta, daga baya sai zo ce awa a ci gaba da wa rubuta, har ma ya ce ku rubuta, ba abin da ke fita a bakin nan sai gaskiya, ba kuskure a cikin magana ta. Saboda da wani sahabi na rubuta, sahabai suka ce kada na rubuta. Maza Allah yana jawabi wani lokaci yana iya yin fushi, ya zama kila yayi kuskure a jawabin sa. Annabi ya ce ci gaba da rubuta, ba abin da ke fita a baki na in ba daidai ba, bakin nan baya kuskure. To saboda haka in Allah ya yarda, daga nan har mu gama tafsiri, duk mas'ala ɗaya bayan ɗaya za mu ringa ɗaukan ɗaya cikin duk shubuhar da suke kawo mana ba su amsa. Saboda in ba haka ba sai an lalata addinin nan. Kuma su in sun isa, su da suke cewa ba su yarda da hadisan ba, me yasa suke sallah da iqama? Kuma iqama na kawo lafazin ha'a Bukhari sun yi. Ya suke sallah, suke karanta Fatiha, ya suke sirrantawa, ya suke bayyanawa, duk cikin hadisai suka zo. Ya aka yi idan suna sallah ladan ma yakan yi mata gabilegi, ya suke kiran sallah, da a hadisai suka zo. Wa'innan fa tantiran yan iska ne kawai aka yi kawai mala, tantiran yan iska ne, amma suna aiki da hadisin nan. Yanzu wani wai ya ji magana da aka yi, an ce hadisi zato ne, wasu yake cewa to wallahi mun gane su masussuka gaskiya suke fada, kai za mu koma mu. To shi kanshi masussukan kartagin uban yan cacan shi ma aiki yake da hadisan. Kuma akwai yan uwansa yan kalaka to sun kafirta, sun ce yana aiki da hadisai tunda yana sallah biyar, su ba su yarda da sallah biyar ba, sun ce arne ne, duk mai sallah biyar arne ne. Kuma yan uwan shi ne yan kalaka to suka ce su ba sa sallah biyar, shi da shi yana sallah biyar ya aiki da hadisi ya zama arne, sun yada shi. To saboda haka na ka wannan ne saboda ya zama amsa gare su. Kamar yadda bayan rasuwan annabi ne aka tattaro hadisan, aka samu sunan na Ibn Majah, sunan Na Tirmizi, Sunan Abu Abi Dawuda, aka zo aka samu wa'innan din duk tattaro su aka yi bayan rasuwar manzala. Shi ma haka Qur'anin aka tattaro shi bayan rasuwan wa. Shi kanshi Alqur'anin ma akwai ruwayoyin da an yi watsi da su ai wanda ba su ingantan ba. Akwai su da yawa. Ruwayoyi ne kuma Qur'anin ne aka kokkona su saboda ruwayar da ta zo din bata inganta ba, sai aka bar ingantattun wa'inda babu ƙarya a cikin su ba, wanda ba su tabbata, wanda suka tabbatan. Kaga kenan Qur'anin ma yana da wannan. Kenan wanda ya suka cikin hadisin manzo Allah, ka bashi kwana biyu sai ya soki Qur'ani, saboda babban abin da ya zama wa Qur'ani kariya wajen rusa shi shine hadisan manzo Allah. Daga ran da suka yaye labulanta Qur'ani sai sun mai yaga yaga. Yasa ko da kaji Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, Allah zai kiyaye ta ne babu sababi? Duk abin da kaji Allah ya ce zai kiyaye shi da sababi yake kiyaye shi. Da haka Allah yana kiyaye Qur'ani ne da sababin hadisan manzo Allah. Da babu hadisai da yanzu ba Qur'ani. Da ba fahimta ba. To saboda haka wannan shine misali ko amsar da wasu suka nema akan nan, mu mun ba su, ku kawo wasu ma za mu sake ba ku insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana sabati, Allah ya mana tawfiki. Anan za mu tsaya.
Akwai tambaya ɗaya.
Daga ina? Wai an ce akwai tambaya ɗaya ko?
Na'am.
To amsa ba karanta mana mu ji.
Wani ya ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam daraja.
Amin ya hayya da kowa gida.
Malam, dan Allah menene bambancin saka dukiya a addini da ka sa ƙarfinka wurin taimakon addini?
Dukiya ƙarfi.
Na'am, tsakanin dukiya cikin addini da kuma ƙarfi cikin harkar addini.
To ai ya danganta. Ai baka ba maka hadawa. Sa dukiyan yafi ƙarfin, saboda idan ka duba wancan ayan, ya ayyuhal ladina amanu suratul safi, hal adullukum ala tijarati, ya ce me, tunjikum min azabil tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna bi amwalikum. Kuɗi Allah yake fara kawowa. Yawwa, ka ji maganar kuɗi ko? Yawwa. Shi yasa kaga a ta nan wajen nake cewa kanawa sun mana wannan, saboda kaga su suna gabatar da harkan kuɗi gaba ne kamun komai. Shi yasa kaga kanawa sun ƙwace abubuwa da yawa. Ko baka lura ba? Saboda haka sa kuɗi ya fi sawa ƙarfi. Da yanzu misali muka zo muka ce yanzu masallacin nan inda ba kuɗi aka gina shi, ƙarfi muka amfani da daɗe ba gama ba. Tunda akwai abin da ƙarfin ba zai yi ba sai da kuɗin. To misali an ce ba kuɗin tatsin bugawa za ku yi, sai da za ku bugo shi. Ce bulo ɗin ba sai an buga. Yawa, ka gane karatun ai. Saka shi inda ake amfani da ƙarfi shine inda ba a buƙatan kuɗin sai ƙarfin, to ƙarfi ya fi. Kaman wajen jihadi, shi ana buƙatan duka biyu ne, dukiya da wa da ƙarfin. In dukiyan ne kaɗai ba yadda za a iya jihadi, in ba dukiyan ko ba za a iya jihadi ba, in ba ƙarfin ba za a iya jihadin ba. To shi yasa a lokacin da za a fita jihadi ba a fita ba sai da annabi ya nemi taimakon kuɗi. Tajhiju jaisul usra da aka yi ɗin nan, kuɗi ya nema, mun karanta da ku a nan wajen. Shine Uthman ya ba da raƙumi 300. Kaddara da Usman bai ba da raƙumi 300 ba, Abubakar bai ba da dukiyar shi duka ba, Umar bai ba da rabi ba, zai yi a fita? Ashe kuma dukkan su suna da ƙarfin ai. Ga Khadija na. Dukkan su kuma suna da ƙarfin jihadin ai. A to yanzu misali ko kafirai yanzu sun za su farwa musulmi, musulmi suna da ƙarfi amma ba su da kuɗin siyan makamai. Su kuma kafirai ba su da ƙarfi amma akwai AK-47 a hannunsu. Kana ganin wa zai nasara? Eh? Kaga me AK-47 zai nasara? Abu ba ƙarfi ba ne. To kaga batun maganar dukiya, ana maganar dukiya. Haka idan kana da kuɗin nan ka fito da shi a yarka addini, ya fi maka alheri insha Allah ta'ala. Ya zama kuɗin na halal.
Wannan kuma ya ce don Allah a saka Hajiya Dr. Yalwa a cikin addu'a, tana fama da rashin lafiya.
Wace ce Hajiya Dr. Yalwa? Ko Alhaji Yalwa? Malam Kabiru. To ko ma waye dai ba mu gane ta ba, Allah ya bata lafiya. Akwai Hajiya Aisha ba bata da lafiya, ta baiwa Allah, tana fama da rashin lafiya, ita ma ana ta fama, Ubangiji muke roƙo ya ba su lafiya. Akwai baba mai gishiri, shi ma na ji labarin an ce ko fita ma baya yi, aka ce. Wala ban da labari sai da zuna na haddadansa, kuma ni na jima ban gan shi ba. An ce baya da lafiya, shi ma baya ma iya fita.
Kuma ya ji yana jinya ko? Kuma yana ɗaya daga.